بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, abokaina, ɗaliban ilimi, ina mana barka da samun kanmu a wannan masallaci na Juma'a na dandazon ɗaliban jami'ar jihar Bauchi a nan cikin garin Gaɗau, a wannan yammaci mai albarka na 12 ga watan Rabiul Akhir, shekarar hijira 1445, wanda kuma ya dace da 27 ga watan Oktoba, miladiya shekara 2023. To, an roƙi alfarmata da na gabatar da shi babban baƙonmu, babban malaminmu, Profesa Mansur Isa Yalwa, saboda waɗanda suka nemi na gabatar da wani abu akan tarihin rayuwarsa sun san amintakata da shi da abotata da shi. Wannan yasa suka yi tsammanin cewa zan iya bayani a kansa. To amma a ƙashin gaskiya, abu da zan ce muku, wannan mutumin Allah ne kaɗai ya san kayansa. Allah da ya halicce shi, shi kaɗai ya san kayansa. Na san dai iya abin da na sani. Ni ma cikin abin da na sanin ba komai zan faɗa ba, don ba komai ake gaya wa jama'a ba. To ina ganin kuma kun san waye shi. Sanin waye shi ya sa kuka taru, kuka cika masallaci, kuka cika wajen masallaci. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci sanarwa ta yaɗu cewa zai zo nan, kuma kowa ya kasa kunnensa, asgha sam'ahu wa hana jabhatahu, yana jira a ce ga malam ya shigo gari. To wannan dalilin yasa nake ta mamakin me yasa aka ce in ce wani abu a kansa tunda an san shi. To amma tunda wuri ne na ɗaliban ilimi masu karatu, masu neman karatu, to akwai buƙatar a ce wani abu. Gaskiyar magana, ba komai ya kawo shi wannan matsayin ba sai karatu. Iyayenku da suka sa ku a makaranta, suka turo ku, suka ɗauki nauyinku ku yi karatu, babban burinsu kenan ku amfani kawunanku, ku amfani al'umma, ku dace duniya da lahira. Akwai wanda sun fi shi a shekare ba su kai wannan matsayin nasa ba. Akwai wanda Allah ya ba su ilimin ma, amma ba su samu irin wannan darajar ba. To mutum ne mai capacity. Ku tsaya ku ji, ku saurara ku ji. Wato shekara kamar 24 da ta wuce, ban san ko wasunku suna ina ba. Shekara kamar 24 da ta wuce, ina nufin shekarar 1999. A wannan shekarar ina tafiya a cikin Legal Misau da ni da wani abokina, sai Allah ya haɗa mu da wannan bawan Allah. Yana tafowa, muna tafowa, sai wanda muke tafiya da shi sai ce, kaga wancan mai tafowan shine Alaramma Mansur Isa Yalwa. Na ce ban san shi ba. Ya ce a'a, ya ce ai alaramma ne, Kwanan nan ya dawo daga Saudiya gasar karatun Alkur'ani, ya wakilci Najeriya, ya wakilci jihar Bauchi. Ana mun wannan gulmar, muka haɗu, sai muka gaisa, lafiya lafiya, ya saurare mu, muka gaisa, muka gaishe shi, ya wuce, muka wuce. Ashe abokina ne, ban sani ba. Wannan bawan Allah bayan nan ya tafi Bayero ya fara karatu, irin wannan karatun da kuke na university. Ina tabbatar muku sai da ya doshi aji na huɗu, level na 400, yana karatun law, sai ya samu karatu zuwa Jami'ar Musulunci ta Madina. Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, "Malam Mansur, za ka je Madina." Malam Mansur ya ce, "Ina so na gama karatuna na law." Ya ce, "Madina ta fi wannan, ka ajiye wannan." Yana da sha'awar ya zama lauya, ashe zai zama. Malam Ja'far ya ce, "A'a, kun san shawarar waliyan Allah." Ya ce, "Madina za ka yi." Ya tsinke wannan karatun. Da haka university da kuke gani, zan iya ce muku ya ƙure university, sannan sai ya ajiye ta, sai ya tafi university ta Madina. Wato Allah ya yi shi ruwa biyu kenan, ga boko ga addini, ga turanci ga larabci. To ya je Madina, sai Allah ya haɗa mu faculty ɗaya. Da Allah ya haɗa mu faculty ɗaya, sai ya haɗa mu aji ɗaya. Da ya haɗa mu aji ɗaya, sai ya haɗa mu benci kusa da kusa. Irin ina wadda ake karatu yake damun ka ɗin yana cakanka da abu, yana haka yake mun ana karatu. Asalin matsala ta kina a aji. So muka yi karatun Madina, muka gama, ya karanta shari'a. Daga Madina ya wuce Malaysia. To wani abin da zai ba ku mamaki, da ya tafi Malaysia ya fara karatu a Malaysia, karatun mene? Masters a Islamic law ko? Ba ana gama masters sai a PhD ba? Ai da ya mata duka ɗaya suka ce, "To ai haka za mu haɗe maka gaba ɗaya." Ai haƙuri. Lokacin yana koyarwa a Legal Misau, su kansu Legal Misau suka ce, "To wannan al'amarin ya fi ƙarfinsu." Da ni muka je wajen rijistara na Legal Misau a wancan lokacin, ya zo hutu daga Malaysia. Masters ba za ta gamu ne tare da PhD, don haka za a ɗan ƙara lokaci bisa ga yadda gwamnati ta ba da izini. Rijistara ya ce, "Akar makalawa, a ji a ci gaba." Aka bi duk tsare-tsare, aka wuce. Bawan Allah nan ya dawo da PhD sa a Islamic law. Sannan kar ku manta ya samu kyakkyawan foundation na karatun addinin Musulunci a Madina. So wannan ya sa idan ya je university yana koyar da 'yan jami'a, sai su ji shi ɗan boko. Idan ya zo masallaci ya buɗe littafi yana karantar da Almuharrar ko yana karantar da Umdatul Fiqhi, sai a ji shi malamin addini sak, balaraban Madina. Wannan baiwa ce daga Allah. Baya ya gama wannan, muna tare da shi aka yi masa waya aka ce ya samu appointment da BUK a matsayin wato senior lecturer. Kai tsaye duka ɗaya ya je ya fara aiki da can. To ana nan, ana nan, ana nan, ashe burinsa zai cika na farko na karatun law. Yana karantar da lauyoyi a BUK, yana dakta, yana tafiya academic line, sai ya tsallaka. Muna ganinsa bai fasa abin da yake yi ba, yana koyarwarsa na sati-sati, yana hidimominsa, yana zirga-zirgarsa. Ashe karatu yake Abuja. Sai gashi wata rana ana yaye shi, shi ma ya zama lauya. Wai kai ka ji karatun da ake tarewa a tsinke a rabu da mutane a ajiye komai da komai, shi yana yawonsa ya gama shi. Shi ma aka rantsar da shi ya zama barista. Sannan yana nan bai fasa ba, a takaicen takaitawa Sai bawan Allah nan kwanan nan kuna ji aka ba da shelar ya zama farfesa. Kuma dukka waɗannan abubuwan gaba ɗaya, tun daga karatunsa na Alƙur'ani har zuwa karatunsa na jami'a, har zuwa Malaysiyansa, har zuwa ya zama farfesa, bai hana shi gudanar da dukkan al'amura da ɗawainiya ta al'umma ba. A cikin haka ya zama duk abin da ya zama. Ban san waye ne, wane ne a cikinku yake shirye da ya zama alaramma, ya zama lauya, yake shirye da ya zama dakta, yake shirye da ya zama farfesa, yake shirye da ya zama. Kun shirya haka? Kun shirya? To ba a kofi ake sha ba, ba a kofi ake sha ba. Akhi, lan tanala al-majda hatta tal'aqa sabira. Ba za ka zama ka zama ba sai ka ɗanɗani guna. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da wannan bawan Allah cikin gudunmawa da zai bamu. Allah ya jagorance shi, ya tabbatar da harshensa akan daidai. Ubangiji Allah ya amfanar da mu da iliminsa, Allah ya bashi tsawon rayuwa, ya bashi ilimi mai amfani. Malam, Allah madaukakin sarki ya maka muwafaqa, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.